اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yarda Allah madaukakin sarki, yau za mu ci gaba da karatun littafin nan na Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam na Sheikhul Islam wa Sadatul Anam Maulana Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Yau karatunmu na uku da izinin Ubangiji madaukakin sarki. Kamar yadda mun yi jawabi game da abin da ya shafi muhimmancin ilimi, musamman ga wanda ilimi ta haife shi ko yake da alaka da ilimi, kuma da rashin dogaro da nasaba, kasancewar ni dan wane ne, ni dan wane ne, wannan addini ba shi da tasiri matukan bai haɗu da aikin da wane ba. Idan har ya zamto kana cewa kai dan wane ne, to duk yanda wanan nan ya kai, to wannan wanan tasirinsa ba zai amfani a jikinka ba sai idan kana kwaikwayon irin aikin wannan. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce yana kore irin yanda 'ya'ya suke zama su ce su 'ya'yan malamai ne, su naɗa kansu daga ranar su shikenan, karatun babana ya ishe ni. Wanda har muka buga misali da abin da ya shafi farilla, wanda ya shafi wajibi, wanda wani zai iya isan maka, da wajibi fardu ainin da fardu kifaya, wanda mun san cewa ilimi ka nema a ƙashin kanka don ka bauta ma Allah da shi, wannan fardu ainin ne. Saboda haka karatun wane a ‘yan uwanka ko wane a danginka baya isan maka sai in kai ma ka tashi kaya abin da ya kamata. Allah ya taimake mu. Wannan yasa dukkanin alfahari da mutum zai yi da nasaba ko alfahari da zai yi da dangi, to ba shi da tasiri kuma ba shi da amfani a musulunci, domin abin da Allah subhanahu wataala ya gina mu, ya gina mu ne akan a tashi a aiki. Fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wa rasuluhu wal mu'minun, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ubangiji ce ku tashi ku yi aiki, Allah zai ga abin da kuka aikata, manzanni da su gani, muminai bayan Allah ya shiga aikin da aka aikata. Allah ya taimake mu. Nasaba ɗaya ne daga cikin nasabobi, kowace nasaba ba ta da amfani, ba ta da tasiri matukan wannan nasabar ba a yi haɗakan can da wannan nasabar ba. Allahumma sai dai idan nasabar da ta haɗa dangin mutum da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, to wannan nasaba ta manzon Allah ba ta yankewa, saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ana la yanqati'u nasabi wa sababi, kullu sababin wa nasabin munqati'un illa sababi wa nasabi. Ruwayan manzo Allah yana cewa duk wani alaka da mutum ya hada da wani, to wannan ranar kiyama wannan alakan za ta rushe. Duk wani sababi da ka hada da wani, ranar kiyama wannan sababin ba za ta yi amfani ba. Duk wani dangi da ka hada da wani ba za ta yi amfani ba, sai idan alakar da aka hada ta na sababi da Annabi Muhammadu, sai dangin da aka hada ta wannan dangin da Annabi Muhammadu. Shi yasa a ranar alkiyama rana ne wanda fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, rana ne da babu maganan ni dan wane ne ko jikan wane, rana ne da ba a zuwa gaban Ubangiji ka ce kai wane ne dan wane, a'a. In ka tashi wannan rana ne fala an saba bainahum, babu maganan kai dan wane, faɗi me kai. Shi kuma na sababi rana ne da Allah zai gaya mana cewa ranan da istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa taqatta'at bihim al'asbab. Nan kaga dukkanin wani al'asbabu dangi na wani sababi da zaka ce na hada abota da wani ya ishe ka shiga aljanna, ka hada zumunci da wani ya ishe ka shiga aljanna, ba zai amfani ba. Amma ta annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba ta yankewa. Mu duba yanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake mana bayanin yadda ranan tashin alkiyama zai amfanar da ƴan uwansa, hatta Abu Lahab, saboda ya haɗa nasaba da manzon Allah, Duk da ga ayan Alqur'ani ta sauka a kansa, sura sukutum tana tsine masa, amma kuma ya amfana da wannan nasabansa da Annabi Muhammadu. Duk da kuma cewa ya yi ayyuka, ya yi alaƙa da abota da wani da wani da wani, amma sababi ɗaya tsakaninsa da manzon Allah ta amfane shi ila yawmil qiyamati. Domin kowane nasaba da kowane dalili ko sababi ko alaƙa na yankewa, amma banda alaƙar Annabi Muhammadu. Ya ishe mu mu duba sai Abu Lahab ya kai ga cewa yana wutan jahannama, amma duk ranar Litinin ana sauƙaƙa masa azaba, yana tsotsar ruwan aljanna da hannayen yatsunsa. Wannan ruwan yana tsotsar su ne kawai sabida yayi ‘yantawa ranar da aka masa bisharan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma al-Imam al-Bukhari shi rawaito wannan hadisi mu'allaki a cikin sahihinsa. Idan dai Abi Lahab zai samu wannan daman, abu ɗaya yayi kuma ya mutu mushriki kafiri, amma Allah bai manta wannan alkhairin ba sai da ya saka masa. To ya kake ganin kuma wanda ya tsaya akan hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ashe sababi da manzon Allah baya yankewa. In dai ka haɗa sababi da annabi, shine ka haɗa wani alaka da annabi, to ba zai taɓa yankewa ba. Haka in ka haɗa dangi da manzon Allah baya yankewa. Shi yasa har gobe, har tashin gobe, akwai jikokin manzon Allah a cikin mu, kuma ba za su taɓa yankewa ba. Amma makiya annabi, ka taɓa jin jikan su? An taɓa nuna maka wani aka ce maka wannan jikan Abu Lahab ne? Ka taɓa ganin jikan wani a ce maka wannan jikan Utba ne? Ko jikan wani? Duk ba za ka samu ba. Amma jikan manzon Allah a duk inda kake za ka samu. Ya ishi wato nasaban manzon Allah sharafi ta yanda a wannan zamanin idan dai kai ɗan duniya ne, kana jin kai cikakken ɗan duniya ne, iyakan kan an ce London ka san ta shiga. Domin ƙasar London ta kai ga cewa ta mulki manyan ƙasashen duniya, amma sai da ta kai ga cewa ƙasar London ɗin nan, sarauniyar Ingila, afuwan nake son ce Ingila, sarauniyar Ingila, sai da ta kai ga cewa da kanta sarauniyar Ingila ta tashi tana ziyarin ɗin cewa ita fa tana da nasaba ne da manzon Allah. Ashe hatta a wajen 'yan duniya nasaban manzon Allah ba banza ba ne ba. Idan ka ɗauke shi cewa banza ne, to kai ne banza, Allah ya sauke. To shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa illa an yahuza sharaf al-intisabi ila rasulillah. Dangi ɗaya ne wanda zai tasiri, shine wanda idan mutum ya ce ya haɗa nasaba zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ahadan yaqrubu min ar-rasul fil fadilati, wani daga cikin ku zai samu kusanci da annabi a cikin aiki, hatta ya kula har ya zamo ana misla abika, har ya dinga cewa ni ɗin nan mislu abika, ni misalin babanka ne. Walakin fi hadha nasabi asbata annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan dangantaka din annabi ya tabbatar da cewa ash-sharafa liman intasaba ilayhi bil iktisab. Duk da cewa nasaba da manzon Allah tana daraja, amma wanda ya tsaya yayi aiki irin ta annabi yakan samu falalan wanda koda ya haɗa nasabta da manzon Allah bai yi aiki irin na manzon Allah ba. Wannan haka tsarin musulunci yake. Wa nafahu liman arada sharfa bil intisabi faqat. Manzon Allah sallama ya kore daraja wanda ake samu na addini ga wanda kawai ya nemi nasaba, koda a ce da shi ne da zallan cewa ni dan wane ne ba tare da ya kwaikwayi aikin wane ba, ni dan manzon Allah ne ba tare da ya kwaikwayi aikin gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Faqala annabi ya ce nahnu ma'ashir al-anbiya'i la nurasu, mu ɗin nan ma'ashir al-anbiya'i, wannan takhassus taksisi ne, mu ɗin nan dangin annabawa ba a gadan mu. Ma'ana baka ce ka gaje mu kawai a haihuwa ko ka gaje mu a kaza, abin da da ka gaje mu, ka gaji irin aikin mu, ka gaji irin ayyukan mu da irin alkhairan mu. Wannan shine abin da yake a nan. Al ulama warasatul anbiya, a hadisi kuma Allah ya ce malamai magada annabawa ne. La nurasu bil intisabi, ba a gadan manzo Allah sallallahu alaihi da zallan kawai nasabtuwa, wa inna ma nurasu bil iktisabi. Kasan ana gadan manzon Allah ne da irin tsororon aiki. Shi yasa za mu gani a familin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suka gaje shi, wanda suka yi tashin suna a cikin su, mafiya yawancin su zaka ga ana nasabta su da ilimi, ana nasabta su da aiki, ana nasabta su da wato ƙololuwan daraja a cikin familin. Misali idan mun ɗauki wato sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatuna Fatima alaiha salam, zaka ga cewa babu Wani irin daraja na tashi a yi aiki a kusanci Allah da shi wanda sai tuna Fatima bata samu ba. Kulli yawmin azumi, biyayya wa miji, ga ilimi irin na mahaifinta, ga kyakkyawan mu'amala, ga kyan shugabanci, wannan duka sai tuna Fatima ta taro shi. Mu zo kan Imam Ali alaihi salam, jarumta, tarin ilimi, tsoron Allah, kankar da kai, ibada, zaka ga duk aikin su ne. Ya ishe mu Alqur'ani yana gaya mana cewa innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawqahum Allahu sharra zalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wannan duk ana mana bayanin wato jinin manzon Allah da tsayuwansu a wajen ayyuka. Mu duba irin sayyidina Hassan, mu duba irin sayyidina Hussein, a ji irin ibadarsu, ka ji irin tsayuwansu ga Allah. Haka zaka gangaro har ka zo irin su sayyidina Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, ka zo irin kusan su Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Zaka ga basu nasabtu kawai iya da zallan nasabta ba, sun kuma dogara da ƙarfin koyi da Annabi Muhammadu, wanda har sai da ta kai ga cewa ba sa sakankancewa saboda faɗin Ubangiji madaukakin sarki da Allah yake cewa yana faɗi akan cewa wato wala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Ba a amincewa da iko na Ubangiji da dabararsa da mai da makaru da makaru ɗin da mutum zai yi sai wanda yake tababbe. Duk wanda zai ce shikenan shi komi zai yi kuma dole zai je samu alheri a wajen Allah, wannan kaga tababbe ne. To sai haka wannan idan ka ɗauka ka bigi misali, zaka ga wato wanda suke da kyakkyawan nasaba da manzon Allah, wannan nasaban yana tasiri wajen ka gansu kuma da kyakkyawan aiki. To shi yasa yake ba mu labari a wannan lallai wa inna ma nurasu bil iktisab, daga cikin gado na muqami na sayyidina Rasulullah sallama, to ana samun gadon ne ka gaji wannan kujeran wajen koyi da aikin manzan zama farkon ambasan manzan Allah Mus'ab ibn Umair, irin su Bilal, irin su Ammar, irin su suna nan daban-daban wanda sun samu wannan gado din a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa sami'tu anna ba'da shurafa'i fi bilad Khurasan. Wannan kissa ne wanda yake daga cikin kissosi da yake ɗauke da izina da karatu a cikin sa, wanda Shehu radiyallahu anhu ya buga mawa'in da suke ganin sun wadatu da nasabarsu, jin cewa kai dan wane ne kai ka kwanta. Ko da a ce ko wannan nasabtan tana da alaka da sharifta, to baka kyauta wa wannan nasabar ba. Shine yake bayanin cewa akwai labarin da naji wani daga cikin shashin sharifai wanda ya haɗa nasaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Khurasan, kana fi nasabi aqraban nas ila Ali radiyallahu anhu, kuma alaƙansa ma ta nasaba ya haɗa nasaban ne da Imam Ali alaihi salam. Kaga alawiyi ne. A sharbutan ma mun san akwai Alu Abbas, akwai Alu Aqil, akwai Alu Ja'far, akwai Alu Aliyin. To shi yana da alaka ne da Imam Ali alaihi salam. Kaga kai tsaye nasaban salata bi kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ghaira annahu kana fasikan, sai dai yana aiki irin na masu fasikanci, yana saban Allah madaukakin sarki. Wa kana hunaka maulan aswad, a kuma garin Khurasan din akwai wanda shi bawa ne aka yanta shi, sai ya zamto wannan taqaddama bil ilmi wal amali, yayi ƙoƙari ya tsaya, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, yana aiki kuma yana neman karatu, ga abin da ya karanta yana kwatantawa. Shi kuma wannan shi sharifi ne, amma kuma sai ya bar abin da kakansa ya koyar Annabi Muhammadu. Shi kuma wannan asalinsa ma baƙin fata ne, sannan bawa ne, aka yanta shi, amma ya tashi ya dinga koyi da abin da manzon Allah ya faɗa, ya dinga neman ilimi. To me ya faru da ƙarshen su? Famalan nasu ila tabarruki bihi, mutane sai suka koma wajen wannan baƙin fata ɗin, suna zuwa wajensa neman albarka. Da su zo wajen su Jama'a tun suka yi jama'a ne yana cikin maye, ma'ana yana bige ne. Wa kana an-nasu yatruduna ash-sharifa wa yub'idunahu an at-tariq. Mutane kuma suna ce a matsa, a matsa, su ba san cewa sharifi ba ne kawai, a matsa, a matsa, a matsa, a matsa, ga malam zai wuce. Shi kuma wannan abin sai ta motsa a zuciyarsa. Fa ghalabahum fa ta'allaka bi atraf ash-shaykh. Abin sai ya bashi haushi, sai ya kiya matsa, yayi iya ƙoƙari har ya zo he da ya riƙe malamin, sai riƙe rigan shi wannan bakin fata kuma wato malami, sai ya riƙe rigansa, sai ya ce masa ya aswad al-hawafir wash-shawafiri, ya kafir ibn kafiri, ana ibn rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kai wannan ya aswad al-hawafiri, ya kai mai bakin kofato, wash-shawafir mai bakin labba, ma'ana yana nufin ya kai bakin fata kawai a taƙaice kenan. Amma gwanintan fasahar larabci sai ke ce masa ya aswad al-hawafir, ya kai mai bakin kafa, washawafir, ya kai mai bakin labba, ya kafir ibn kafir, ya kafiri dan kafiri, ana ibn rasulillahi, ni fa dan annabi Muhammadu ne. Uzal wa tujal, ni gashi na zo zan wuce, mutane suna bankaɗe ni, wa tujal, kai kuma ana girmama ka, wa uzam wa tukram, gashi nan ana zargi na, ana ce ka yayi maye, yayi marisa, wa tukram, kai kuma ana ce ka ai halayensa kyawawa ne, ɗabi'unsa na girma ne, wa uhan wa tu'an, sannan kuma ana wulaƙanta ni a cikin mutane. Wani wajen da je bara a bar ni in shiga gaba ba, kai kuma wa tu'anu in da kai abu ma sai a zo a taimake ka. Muhammad nasu bidarbi, mutane suka ji abin bai musu daɗi ba. Yaya wannan da ya zo ya kalli malamin mu ya ce masa ya aswadal hawafir wa shawafiri, ya kafir ibn kafiri, ya fara zagin sa. Sai mutane suka ce to bari mu dake shi. To dake malamin na Allah ne, sai ga mutane sun tashi, wasu sun fara wallahi za su dake shi, wannan ya je ya yi shaye-shayensa zai zo ya ci mutuncin malami, bara mu bar shi ba. Fakala shekhu la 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 la, ai wannan malamin ya tattara sharifin ya ce kar ku yadda ku taba shi. Hadha muhtamalun minhu li jaddihi wa darbuhu ma'dudun li jaddihi. Wannan duk abin da yayi yayi ne ba dan wani abu ba, dan yana da wata daraja wanda ba da shi, shine kakansa Annabi Muhammadu ne. Kuma duk abin da za ku yi masa a yanzu, laifin zai iya yin nasan ba ku masa dan wani abu ba sai dan ku ba ku girmama darajarsa da manzon Allah ba. Walakin ya ayyuha sharifu, ya ce haba kai ko, ya kai mafi ɗaukaka, ya kai sharifi, bayyattu batini wa sawwata batinaka. Ni bakin fata ne, amma na yi iya ƙoƙarin in haskaka baɗinin zuciyata. Kai kuma farin fata ne, sai kai iya ƙoƙarin ka bakanta zahirinka, ka bakanta zuciyanka. Kai farin fata ne, amma kan so ka bakanta zuciyanka. Fayaran nasu bayada qalbi fawqa sawadi wajhi. Mutane sun san ni baki ne, ga su larabawa ne, amma suna ganin ni din hasken zuciyana ya fito musu a goshina. Kai kuma wannan abin da kai na mummunan aiki da saban Allah da yake tattaruwa yayi baki a zuciyanka, ya sa bakinsa ya fito akan goshinka. Fa hasuntu, sai suka ganni na yi kyau. Wa akhastu sirata abika wa akhasta sirata abi. Ni babana lalle baki ne asalinsa, asalin mu na kakannin an tafi can arne ne. Kai kuma an bi asali ka haɗu da alakan annabawa. To amma ni he na ɗauki asalin ɗabi'an kakanka annabi Muhammad. Kai kuma ya ka ɓata sai ka bi ɗabi'an kakana. Fara'anin nasu fi sirati abika wa ra'auka fi sirati abi. Shi yasa mutane idan sun kalle ni ba ni suke girmamawa ba, ɗabi'an kakanka annabi Muhammad suke girmamawa. Idan an kalle ka an wulaƙanta ka, kar ka zaci kai aka wulaƙanta, ɗabi'an kakana da na gudu na bari to shi ake wulakantawa. Fa dhannuni ibn abika wa dhannuka ibn abi. Shi yasa mutane suke zaton cewa kai ɗin nan ɗan kakana ne wannan kafirin. Ni kuma suke min tsammanin cewa ni ɗan kakanka ne Wannan annabi din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa amilu ma'aka ma yu'malu ma abi wa amilu ma'i ma yu'malu ma abika. Abin da ya cancanta su yi wa kakana na wulakantarwa da disgantarwa da rashin mutuntawa, sai suke maka saboda ka ɗauko halayensa. Abin da ya kamata a yi wa kakanka na girmamawa da ɗaukakawa da sharrafawa da taimakawa, ni sai suke mun saboda na ɗauko aiki irin na kakanka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Me ya hikiman kawo wannan kissa? Hikiman kawo wannan kissan dama Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Babban dalili shine ka ɗauke idan har baka tashi ka yi abin da ka kamata, to kuma baka fi ƙarfin falan ya guje ya tafi wajen wani ba. Kuma ko da a ce kai dan waye ne, ko da a ce nasabtuwanka ya kai ga sayyidina Rasulullahi, to akwai abubuwan da za ka rasa saboda rashin neman kamala ta Annabi Muhammadu. Domin baka daraja wannan aikin na manzon Allah baka saba masa, to sai Allah ya rage ka da wasu abubuwa. Sannan kuma ko da a ce kai ne ɗan Abu Jahal, sai ya zamto kuma ka yi iya ƙoƙari ka kyautata ka bi Annabi Muhammadu, to komin munin asalinka hasken manzon Allah zai haska ka. Domin duk irin zunubanka bai kai ƙarfin falalan Allah madaukakin sarki ba. Saka ashe a nan na farko abin da nuna mana cewa mutum ba asalinsa ake dubawa ba, shi ake dubawa. Idan dai mutum yana da aiki mai kyau, to yana nuni ga cewa ya yi ƙoƙari ya canza wannan mummunan asalinsa. Kuma idan mutum yana mummunan aiki, to yana nuna cewa ya raina wannan asalin nasa, ya fita daga cikin wannan asalin. Sako na biyu a cikin wannan kisan yana mana ishara ga cewa shi sharifi jinin Annabi Muhammadu, matukan ma dama yayi da'awar cewa shi sharifi ne, to haramun ne ka wulaƙanta shi, haramun ne ka cutar da shi, domin yin hakan zai iya kaiwa ba kayi dan zatinsa ba ne, kayi ne dan wani manufa dan kakansa Annabi Muhammadu. Shi yasa cutar da sharifi abu ne mai haɗari, abu ne mai illa. Ko da a ce ka same shi yana munanan ayyuka, in dai ba a matsayin hukunci na Allah ba ne, a ce wanda ya zina a jefe shi, wanda ya sata a yanke mai hannu, wanda ya yi kazafi a mai bulala, ko wanda ya yi rajmi wa muhsana a masa bulala, ko makamantan wa'innan hukunci, ko ta'aziri a ga hakimi ko kari, haka kawai a matsayinka na mutum mufradi ka tashi ka cutar da sharifi jinin Annabi Muhammadu ba tare da haƙƙin shari'a ba, wannan zai iya kaiwa yi ta'addi zuwa ga bakanta rai wa kakansa Annabi Muhammadu. Wannan kaga wannan kisan yana karantar da mu wannan ladabin ga wanda yayi kula a cikin wannan karatu. Sai haka ashe sharifi abin da ya cancanta a girmama shi, abin da ya cancanta a mutunta shi, abin da yake ishara ga cewa idan sharifi yayi aiki na saban Allah wanda ana yin bulala kamar ya ce yayi zina, ko ana yin rajmu kamar a ce mai aure ne, ko kuma ana yin bulala kamar a ce kazafi ne, to dalilin da zai sa a hukunta shi shine hadisin nan na sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah yana cewa sayyidatuna Fatima alaiha salam, law anna Fatimata binti Muhammadin, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace wallahi wannan hukuncin Allah da wance ce, sai annabi sai ya buga misali da abin da babu shi, sai yake cewa da ma za a ce sayyidatuna Fatima ne alaiha salam. Wannan kalman ka san wanda ya faɗe shi sai dai annabi Muhammadu. Kamar yadda akwai ayoyin da zaka ji wa wanda ya sai karanta su sai Allah ne kawai zai faɗe su a makamin shi, amma ka san ba da sayyidatuna Fatima ake ba, ana yi da mu ne. Kamar yadda Hausa suke ce wai ana fasa tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. He mutum ya zuba aya bakinsa sai ya sa tsakuwa, he matsa tsakuwa. Kaga idan ka ji karan tsakuwa to kai aya kuma ya zaka yi? To kai da kanka ka fashe in kana da hankali. To wannan yana nuna maka tsayuwar manzon Allah wajen tsayi da haddin Ubangiji. To babu wanda aka ɗauke haddin Allah sai in Allah ne ya ɗauke wa mutum. To wannan ne zai zamo za a yi a daidai da Alƙur'ani da hadisi, amma ba tare da ihana na wulaƙantarwa cewa Allah ya tsare. Wannan kisan yana karantar da mu wannan. Abu na uku shine kisan yana isar da mu cewa komin munin asalinka idan kai aiki zaka samu sakamako.
Munin matsayin ka, in kai aiki zaka samu sakamako. Da wanda zaka gani cewa idan ka bibiya shine farkon musulunta. Wannan majalisa muna zama da wanda shi ya tashi ya ga gaba ɗaya yayansa ba su musulmi a cikin su. Kuma duk inda ya ci alƙur'ani ko da gaba ka zo ka wannan, in za a yi hukunci manzan Allah, za a ce ina wanda yake mafi karanta alƙur'ani a cikin ku, shi za a ɗauko. Ashe kaga cewa yin iktisabi, ka tashi kai aiki, yana yanke duk wannan asalin da za a ɗauko a ce wane ɗan wane ne kaza kaza, wannan ba zai tasiri ba. Wane ɗan a'a bayi da wannan tasirin, bakin fata ko farin fata ba da tasiri. A musulunci ne a duba waye ne abin da musulunci yake so. Sannan abu a cikin wannan ne da da Annabi Muhammad, idan har ka tashi aiki annabi, to sai a zo annabi za a zo za a khutba kan mimbari, mimbarin da ba mai hawanta sai annabi sai ce hau. In kai aiki irin na annabi, za a zo wajen da za a daura aure ko wajen da za a yi hukunci, mai hukuncin nan farduhu ila Allah war rasul ne, sai a ce kai ka tsaya a makamin Allah da annabi din. Me yake kawo haka shine koyi da manzon Allah. Ashe wa'innan kissan ta ɗauka mana abubuwa guda huɗu wanda za mu ɗauka a cikinsa, kuma na ƙarshe shine izina ga ƴan uwanmu sharifai da kuma wanda suke sun tashi a gida mai daraja na ilimi. Wannan izinin shine kada mutum ya ruɗu da cewa babana wane, kakana wane, kakan kakana wane, kai waye kawai shine. Idan kai tunani ka samo wa kanka wannan solution din, to ka huta. Amma daga lokacin da ka ruɗu kawai tunanin ka kai wane ne, to za ka cutu. Sannan kuma abu na ƙarshe, izina na shida wanda baya ciki, shine ga wanda ya buɗe ido wai dan bai ga gidansu da karatu bai ce shi ba zai karatu ba, ai ni da babu mu gada ba. A wannan kai wa kanka asara. Ko ka buɗe ga gidanku ba ganku da kuɗi bai kenan ka wanta ka ce kai ku dama talakawa ne kenan da ku mutu talauci. Ai ba haka ai. Me yasa talakawa sun fi kowa neman kuɗi? Me kuɗi ba zai fito ba sai da yamma yayi wanka tukun ya zo ya leka kasuwan ya koma. Kai kuma talaka tun asbahi kana assalamu alaikum, kana rabbana atina fid dunya hasanatan, sannan takwas na yi ka fita ka je neman kuɗin zaka dawo, domin da shi zaka rayu kenan. Kana so ka fita daga kingin talauci. Ashe da ka yi wa ilimi wannan abun, dan ka buɗe doka ga baka tashi a gidan ilimi ba, to na ce ka samo ilimin kai ka dawo da shi, kamar yadda ka nace wajen neman kuɗi ka samo shi. Da yawa muna rasa falala ne saboda rashin tashi mu je mu neme shi. Idan dai da a ce kawai dan in ka buɗe ido kawai kaga falala bayi gidanku shikenan wannan ba naka ba ne, to ashe shikenan duk wanda ya buɗe gidansu babu abinci to ya haƙura ya mutu kawai. Idan ya ga suna cikin talauci, in an zo wajen nema bashi. Amma idan ka je kasuwa za ka samu talakawa, in ka je wajen dakowa za ka samu talakawa, wajen layi a karɓa talakawa. Me yasa? Sai da suna son su rabu da talauci. To me yasa wajen ilimi sai ka je ka ga in ka ga wani a wajen ilimi sai a ce maka ai dan gidan su wane ne, ko wansa ne malami, ko babansa ne malami, ko ya alaka da abokin malami. Amma haka kawai ka ga mutum ya taso ya zo neman ilimi sai ga abin na wahala. Lalle yana da kyau al'umma su canza wannan tunanin. Ko da duk wani falalan da kaga Allah ya yi, ko da wannan falalan ba shi cikin danginku, tashi ka je ka nemo shi, da ka samu. Duk wani irin falala, domin Allah ya yi alkawari, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi ƙoƙari suka yi jihadi a cikin mu suka tsaya, za mu shiryar da su su je su samu alkhairin, kuma za mu ba su. Ba shar'i da Allah ka ce a to ai mu da alhamdulillah an ce kakanmu na goma ma malami ne, sakan an yi karatun nan ba hina biya ba, za ka ji ka asalansa. Amma idan ka tashi kai ƙoƙari, sai albarkan kakannin naka sai gangaro kanka. Amma idan baka yi ƙoƙari ba, kaman ƙofa ne an kama abinci a bakin ƙofa, kana cikin ɗaki ka ka fito. Wanda ya fita sai ya je har kasuwa ya je sai ya zo ya ci a ɗakin, kai kuma ka kwalle yunwa ka mutu. To haka ilimi yake. Saka lalle wannan kissan akwai abin lura a cikinsa. Shi yasa shi ya ci gaba wa fi asasil iktibas, a cikin littafin nan mai suna asasul iktibas, ma nasuhu, ga abin da malamin ya kawo, inna sharafa fil fadli wal adabi la bil asali wan nasabi. Ita ɗaukaka a duniya Ba a samunta da zallan ni dan wane ne, ko kuma asali na kaza ne, ni ai asalin mu Larabawa ne, to me zai canza? Asalin mu yan Indiya ne, to ko rawa ake ko da asalin ku yan Indiya ne ba za ka yi mai inda ba ka koya. Asalin mu yan kaza ne, duk wannan ba zai amfani ba. Me zai amfani? Ana samun shi ne bil fadli, da falala, ƙoƙarin tashi a nema, wal adabi, da kuma yin ladabi. Abinda falalan ake neman sa, abinda ya tsara na hanyar aji a nemo. Duk wanda kaga ya saba ma wannan hanyar to ba zai samu ba. Wa fi dhalika warada fi qur'ani qawluhu ta'ala, saboda haka ne ma Allah ya faɗa cikin alqur'ani, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ranan kiyama babu wani tambayan danginka, in an tsaye da ka ce to yi mana bayanin babanka waye, kakanka waye, babu wannan. A'a, al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Aikinka zaka faɗa, me kai, sai ka gama an faɗi abin da kai tukunna, inda wani falalan da za ta rage. Dan rana ne ma yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi, wannan rana ne da in kaga wanda ma an ce wannan waye ne, ga babanka ta can langunan, sai ka fita da gudu kai ta nan, ga ɗanka ta can sai ka gudu, domin kar ya ce kana da wani hakkin da ka zalunce shi a duniya. To a wannan yasa Allah ya ce wannan rana ne ba wanda za mu tambaye shi danginsa. Ka tashi ka yi abin da ya kamata. Ranar kiyama Allah ba zai tambaye ka ba kai dan waye, ba za a tambaye ka wani gida ne gidanku ba. A'a, abin da ake tambaya shine wannan ranan, inna akramakum indallahi atqakum. Yaya ka rayu da tsoron Allah, ya kai aiki wajen bin Allah. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba za a tambaye ka danginka ba a wannan ranan, kuma ba za a maka tambayoyi a ce waye ɗanka ba, me ya zama, waye matarka, me ta zama. A'a, in baka yi mai kyau ba a raba ka da iyayenka, in baka yi mai kyau ba a raba ka da ƴan uwanka, a tsame ka yanda ake tsamen nama haka za a tsame ka a hurgar da kai a cikin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Saka mu tashi mu yi ƙoƙari. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya auna mana matakin girma a gunsa da abu ɗaya ne, da tsoron Allah. Me yasa Allah ya haka? Allah ya ce inna Allah alimun khabir, domin Allah masani ne, ya san abin da yake a ɓoye. Khabirun masani ne, shi ya zana abin, shi ya kaddara abin, ya san wannan wanda yake khabir, khabir ar-rahmanu fas'al bi khabira. Allah yana da hikima wajen ɓoye, wato tsara dabaran tsoron Allah ya zamo shine matakin farko wajen girma a wajensa. Domin da ba tsoron Allah ba ne matakin da ake auna mutane a wajen Allah, to da tun da aka yi duniya wuni ɗaya ya ƙare, bara a ci gaba ba. Ah, to misali, idan yau aka ce an fito duniya, sai aka ce wannan sarki ne, kun fahimta? Shikenan. Wannan kuma fa jakada ne, shikenan. Wannan fa masinja ne, shikenan. Wannan fa annabi ne, shikenan. Wannan fa malami ne, shikenan. Wannan fa kowa an ayyana shi a makami, shikenan. Daga ya haihu, shikenan. In sarki ya haifa, ya haifi sarki. Masinjan ya haihu, ya haifi masinja. Malami ya haifi malami. Annabi ya haifa, ya haifi annabi. Amma Allah ya canza. Annabi zai haifa, Allah ya ce wannan dan ba ma son shi, saboda ya ƙi halin annabin. Sarki zai haifa ɗa, Allah ya ɗauki ɗan ya mai da shi cikin bayi, saboda bai tashi ya yi abin da ya kamata ya dace da wannan falalan ba. Masinja wanda ake ganin shi ba kowa ba sai ya haifa, sai Allah ya ce mun ɗauke shi mun bashi mulkin ƙasa. Ka bi labarin shugabanni, duk wani shugaba da ka bi labarinsa a wannan zamanin zaka ga cewa ba shi da wani asali mai daraja na asali, a kawai asalinsa yashashe ne, dan yashashe. Sai kaɗan ne da ka samu wanda suke da asali a cikin addini. Ashe wannan bai ishe mu izina ba, mu tashi mu abin da ya kamata. Wannan yake nuna maka cewa shi wajen rabon Allah, shi dama an ce shi Allah al'adilin, shi mai adalci ne. Shi kuma adalcin Allah yakan ba mu wanda ya ga dama ne. Kuma la yusalu amma yaf'alu, in ya ga dama yayi shikenan. Ashe hikimar Ubangiji domin umranin ƙasa. Shi yasa sai Allah ya rataye abin ga tsoron Allah, bai ce dan wane yafi dan wane ba, a'a, duk wanda ya ji tsoron Allah mu kuma za mu bashi abin da ake ba mu wanda suka ji tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Dan wannan balarabe ne bai fi asali a musulunci ba, sai dai ya fi asali a larabci. Dan wannan ba Indiya ne bai fi asali a musulunci ba, ya fi asali a indiyanci. Dan wannan ba haushe ne, dan wannan ba fulatani ne. Allah yana neman koda inyamuri ne wanda ya nuna tsoron Allah, wannan inyamurin Ya fi limamin Makan da bai tsoron Allah. Shi tsoron Allah yana faruwa ne da bin Allah da biyawa Allah. Allah ya taimake mu. To shine cewa warad fil ahadisi khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza faqihu. Idan har aka zo aka ce nan gari ne na jahilai, malamansu da sarakunansu da masu mukami nasu idan suka karɓa musulunci, to sun zamo zaɓaɓɓu a cikin wannan garin idan sun karɓa musulunci. Shine khiyaruhum fil jahiliyyati, masu daraja tun a zamanin jahiliya. Khiyaruhum fil Islami, su suke da daraja a musulunci idza faqihu, in sun koyi ilimin addini. Wannan yana cikin tsarin musulunci. Musulunci baya zuwa gari ya mika muku musulunci, in kun karɓa sai a ce to sarki ka sauka, kai kuma hakimi sauka, da ka sauka, a sauke dukkanin shugabancin ku a daura wasu. Ba haka musulunci bai saba haka. Musulunci idan kun karɓa addini, to shugaban ku ake naɗa shi a shugabanci. Sai dai idan ya zama shi bai karɓa addinin ba, ko kuma addini bata yadda da wani abu nasa ba, in dai ya cancanta da addini. Shi yasa hatta a Larabawan, lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina, idan Sa'ad ibn Mu'az ya zo ko Sa'ad ibn Ubada in suka zo, manzo Allah yana nuni wa mutan Madina ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ga shugaban ku ya zo. Sai da kafin zuwa manzo Allah shine shugaba a garin. Saka musulunci baya zuwa ya sare ka ka faro daga zero. Shi yasa idan har kai baba ne ka musulunta, ba za a ce ƴaƴanka ba ƴaƴanka ba ne ka sake haihuwa. A'a, ƴaƴanka ne. Duk abin da kake da shi kafin musulunci, in ka musulunta, wannan in alheri ne, musulunci yana karɓan ka da abun. Allah ya taimake mu. Shi yasa yake cewa wallahi laysa li ahadin ala ahadin fadlun illa bi amalin, hasabu ar-rajuli khuluquhu wa karamuhu wa dinuhu. Babu wani mutum da yake da daraja akan wani sai da aiki, sai da tsoron Allah. A ruwaya shine illa bit taqwa, la fadla li ahadin ala ahadin illa bit taqwa, ko la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bit taqwa. Wani balarabe ko wani bature ko wani bakin fata, duk darajar mutum baya fin wani sai da tsoron Allah. Hasabur rajuli khuluquhu wa karamuhu wa dinuhu. Abinda zai isa mutum na daraja shine kyawawan ɗabi'unsa, shine khuluquhu wa karamuhu, kyawawan ayyukansa, makarim nasa, wa dinuhu, kuma da yaya yake addini. Shi yasa manzo Allah ce iza atakum man tardawna dinahu wa irdahu fazawwijuhu. Idan mutum kun yadda da addininsa, kun yadda da mutuncinsa, ku daura mai aure. Ba a ce kun yadda da danginsu wannan, a'a, sai bayan dangin a duba yaya ɗabi'unsa yake. Allah ya taimake mu. Wa amma fil hikami wal amsal, a hikimomi na Larabawa da misalai da suke bayarwa, suna faɗin cewa ash-sharafu bil adab bil fadli wal adab la bil asali wan nasab. Daukaka ana samun ta ne da wato falala, shine aiki masu falala, wal adabi, da bin tsarin aikin falala din, ba da kawai iyani dan wane ba ne, dangi na wane, wannan bai sa ka zama mai daraja. Sai ka samu wani yafi kowa talauci, amma in ka bibi asalinsa, asalinsu kuma masu daraja ne, masu dukiya ne. Wani kuma kaga yafi kowa kaskanci, amma kuma ya gan shi a yanzu kuma yana cikin mafiya masu daraja. Akwai ɗaya daga cikin shugaban ƙasar mu wanda aka yi dan kudu ne, da yake ba da labari ya ce wallahi da in zai je makaranta sai ya yi ibi ganye ya ɗaura a kafansa, ko ya bi bola, in ya ga takalmin taya da ta tsufan nan ya je wanke ya gyara ya saka. Kuma ya zo ya shugabanci mutane a Najeriya. Akwai wanda ya ce ya tashi ma shi ba ma bai san uwa ba, bai san uba ba. Daga yayi bankaɗa gidan kawunansa, ya bankaɗa gidan kawunsa, ya bankaɗa gidan yayansa, a haka ya dinga bige-bige, kuma he da ya zama shugaban ƙasa, ya fi kowa ma yawan shugabanci a Najeriya. To in ka dinga bibiyan tarihin zaka gani ashe tashi a yi ƙoƙari ba ƙaramin jarumta ba ne. Allah ya taimake mu. Almar'u bi fadilatihi la bi fadilati abihi. Mutum duk yanda babansa ya kai wajen daraja, ko da yayi babansa yake, idan shi bai da wani daraja na aikin alkhairi, wannan ba mai daraja ba ne. Duk yanda babansa ya kai da daraja, duk yanda falalan babanka ya kai, idan kai baka da wani aiki na falala wanda za a nuna a ce wannan, to sai da ce a wannan babansa mai falala ne, amma ba za a ce wannan falalan na babanka wannan an yi sata an ɗauko mukamin wani an baka. Shi yasa suke ce asharafu bil himamil aliyati la bir rahimil baliya. Laraba suna ce shi ɗaukaka ana samun sa ne bil himamil aliya, asharafu bil himamil aliya. Ɗaukaka ana samun sa ne da himma mafi ɗaukaka, ka tsaya kai abin da ya kamata, la bir rahimil baliya. Ba a samun ɗaukaka da kakanka wane wanda ya rududduge a ƙasa. Domin idan mutum ya mutu zuwa wani lokaci sai kaɗan duka fatansa yakan zagonye, namansa yakan zagonye, ƙashinsa ma yakan narke. To ana neman ɗaukaka ne bil himamil aliya, ƙoƙarinka maɗaukaka su suke kai mutum yadda zai je, labin rahimil baliya. Yanzu a ce za a ɗauki aiki ko a gwamnatance ne, ka auna da hankalinka, sai wannan ya zo da sibinsa takarda, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma ya yi abin da ake nema. Kawai kai kuma ranar ɗauka aikin kawai ka zo ka tsaya a bakin ofis ɗin, ya ai ni babana ya taɓa yin shugaban ƙasa, ya ban yi firamare ba, ban yi sakandare ba, ban yi kaza ba, amma ai kun san babana. To ina ga ƙarshen ta ka zagi babanka, domin ka ba da labarin da za a buga a jarida, kuma ba aikin da za a baka a duniyance kenan. To dole mutum ya tashi a wajen neman Allah ma sai ka cire ganda ka yi da gaske. Allah ta taimake mu. Takallam min adabi kalamin hasabika. Idan mutum zai magana da masu hikima sukan ce kai mana magana akan biography naka, ba shi muke buƙata ba, a'a, ba mu labarin kai menene ka kaddamar wa al'umma, menene adab naka, fada'il naka, la min hasabika. Ba mu son ka mana labarin a ni dan wane, ni dan wane, sukan ce ba wannan muke so ba. Shi mutum ana son sa ne da meye ya kaddamar, kar ya dogara da cewa me babana ya kaddamar. Husunu aradikum al'adab. Kuma mafi girman kaddara wanda ake ɓoye shi shine falala, adabu, ilimi kenan. Shine ake faɗi ilimin da kake da shi, to shi mafi girman kaddaran da zaka same shi aka tangance. Adabul mar'i khairun min dhahbihi. Ilimin da mutum ya tara ya fi daraja akan tarin dukiyansa. Domin idan mutum jahilci ya cika shi sai ya kashe kansa ma bai sani ba. Dukiyan sai ya kai shi ya kashe kansa, ya halaka, ya saba ma Allah. Dukiya yakan kai mutum ya halaka, ya saba ma Allah bai sani ba, sai da dukiyan ya zo ya da jahilci. To wa'innan duka abubuwa ne wanda mutum zai duba su kuma zai amfani da su. Allah ya taimake mu. Man fatahu hasabu nafsihi lam yantafi bi hasabi abihi. Malamai masana hikima suna cewa duk wanda nema wa kansa daraja ya wuce masa, to ne darajan babansa komin tsekonta ba za ta iya amfanar da shi yadda ya kamata ba. A lokacin da ya kamata ka tashi kai abin da ya kamata, sai kai baka yi ba. Sai bayan lokacin kayi rududduga sai ka ce a to ai na tuna babana shi yayi digiri, sai ka ɗauko digirin sa ka je ma'aikata ka ce ai wannan digirin babana ne, zai yi amfani? Ba zai yi amfani ba. Ko ka ɗauko ka ce wannan ai aikin babana ne da ya kaza, ba zai amfani ba. Man fatahu hasabu nafsihi lam yantafi bihi hasabu abihi. Wanda man darajan kansa ya ƙi amfani da shi, to na darajan mahaifinsa ba zai amfane shi ba. Allah ya taimake mu. Man fatahu al-adabu lam yanfa'u al-hasab. Shi yasa nan ma masu hikima suke cewa duk wanda ilimi ya tsere masa, to ko da ya samu daraja ba zai amfana da wannan darajan ba. A ce yanzu mutum ba shi da wani darajar ilimi, bai san komai na addini ba, sai a zo a bashi wani abu na daraja, wannan darajar shi ta zama masa aibu, kunya tashi za ta tuna masa asiri a duniya. Shi yasa tun farko mutum ya shirya wa kansa da neman ilimi, domin da wannan ilimin zai yi amfani. Allah ya taimake mu. Shi yasa suke ce man fata wal adabu lam yanfa'u al hasabu. Al adabu ahadul mansibaini. Ilimi ɗaya ne daga cikin mukaman daraja guda biyu, da kuɗi da ilimi. Wayannan wasu abubuwa ne wanda idan ka same su sukan baka rabin rayuwa. Idan mai kuɗi ya shiga cikin malamai, to sai ka gan shi yana da rabin ilimi a cikinsu. Domin yadda ka ga malaman nan za ka gan shi a wannan wajen. Kuma in sun faɗi wani abin ba zai yi ba sai da shi. A Allah ya ce a je a yi aikin haji, da baki za a tafi? Liman istada ilaihi sabila. Sai ce to shikenan mu je mi. Amma me kai ku aikin haji? Ilimi. Me kai ku aikin haji? Kuɗi. Kun fahimci karatun biyu. Inda ba ilimi ba a san ma da aikin hajin ba. In ko ba kuɗi ba za a je ba, ko an sani. Kaga a nan menene kuɗi yana tafiya da mene? Rabin daraja. Haka ilimi yana tafiya da mene? Rabin daraja. Da za a shiga cikin masu sarauta, a tara manyan 'yan sarauta, ka gansu ga sunan sarki kaza, sarki kaza, sarki kaza. Idan mai kuɗi ya zo wajen sai ya ɗauki rabin sarauta. Shi dai ba za a ce masa mai sarauta ba, amma baka saka ce ba cikin su ba. Domin in sun faɗa, ranka ya daɗe, ya kake gani?
Ce eh to wannan kan za mu ba da gudumawa, amma wancan ba za mu ba da gudumawa ba. Kuma haka za su yi haƙuri. Su ne sarakunan jama'ansu ne, amma sai su gama maganganu sai tashi ya ce to mu ba he mun ce komai ba, amma ga wannan. Sai a tashi iya wannan ga wannan ɗin za a na hira. Haka idan ya shiga cikin wa'inda suke masu mulki, shi bayi da mulki amma sai da yana da kuɗi, to zai samu rabin mulkin a wajen. Shi yana da kuɗi, shi yasa an zo an tara gwamnoni aka baka ce ga Dangote a cikin su, to ba su kaɗai za a kira ba, an ce da Dangote a wajen, saboda abin da za su yi za su ɗauki ma'aikata ne ko, to shi ma zai ɗauka. Za su gina makaranta, shi ma zai gina. To ilimi da dukiya suna baka rabin daraja. Shi yasa yake cewa al'adabu ahadul mansibain. Ilimi ɗayan daraja guda biyu ne, darajoji guda biyu ne suke tafiya. To idan Allah ya tara maka su, to ya tara maka duka. To shi yasa mutum ya samu a darajar duniya, dukiya na daga cikinsa, kuɗi na cikinsa, sai ilimi. Dukiya fawa sai ilimi. Wayannan abubuwan su suke tafiyar da duniya. Shi yasa malamai, sarakuna, sai kuma masu attajirai. Wayannan su ne Allah ya aje amanar duniya a hannunsu. Allah ya taimake mu. Al'adabu wasilatun ila kulli fadila wa dhari'atun ila kulli sharifa. Shi ilimi wato hanya ne da zai kai mutum zuwa ga kowane irin daraja. Kowane irin daraja in har kana neman shi, to kai karatu ka gani, zaka kai shi. Wa dhari'atun kuma ila kulli sharifa. Sannan kuma hanya ne da zai buɗe maka da zaka hau kowane irin ɗaukaka, duk wani irin darajar da baka tsammani, ilimi zai kai ka zuwa ga wannan wajen. Shi yasa at-ta'allumu fi as-saghari kan naqashi fil hajari. Suna cewa karatu a lokacin da mutum yake kankantan shekaru kaman zane ne akan dutse. Idan kai zane akan dutse yana gogewa? Baya goguwa. To haka idan mutum yayi karatu yana kankantan shekaru, wannan karatun yana nan yanda ka san an yi zane akan dutse. Duk da wasu malamai su kuma sun ce suna da wani abun faɗa a kai, cewa idan an kula da yawa mafi yawancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi karatu da girman su, kuma wasu malaman ma na addini sun yi karatu da girman su, amma kuma idan ka duba asalin wannan magana lalle yana tasiri. Abinda mutum ya haddace shi yana yaranta daban yake da wanda yake na manyanta. Domin yanzu idan ka girma daga lokacin da ka fara shekarun balaga, ko da bacci kai kake, ka fara mafarke mafarkai, ka fara neman ka dan birge mutane, da ka ga kana buƙatan ka yi wanka, kana buƙatan ka sa kaya kaza, ba ka san a ce maka ba kaza ba, kana dan neman mutunci wa kanka, kana neman kaza, wai na wani su maka hijabi su hana ka neman ilimin. Amma yaro lokacin da shi bai damu ba, in ya ga dama daga shi sai gajeren wando ne zo na yi karatu, in ya ga dama ko ne irin abinci aka shi zai ci, ba ruwansa, a'a mata ne a gefensa ko maza, shi dai zai karatu. To kaga ashe lokacin focusing kana kankantan shekaru ya fi daidaita ka samu abin da kake nema. Shi yasa mutum ya ba wa yaransa tarbiyya tun suna ƙananan shekaru. Idan har kana son ka sa makiyinka kuka, kuma duk abin da yake da shi kare nasara a kanka, to ka ɗebo ‘ya'yanka karantar da su karatu. Babu wani hanya da mutum zai nasara akan makiyansa fiye da karantar da ‘ya'yansa karatu. Shi yasa Laraba suke cewa man allama auladahu argama hussadahu, ko argama anfi hussadahu, argama anfa hussadihi. Duka suna faɗi cewa idan har mutum ya karantar da yaransa karatu, to ya dirmuza hancin makiyansa, domin ba za a taɓa nasara a kansu ba. Shi yasa duk wanda yake son ya yi nasara akan makiyansa, to kar ka tafi ga neman dukiya ka tara ma yaranka, dan in ka tara wani zai lalata su. Yaro ɗaya in an tara ya kalli dukiyan ya ga dama ya yi ta can, ko ya ga ya dawo yana cewa babu. Amma idan ka tara musu karatu, idan ya ga dama ya je ƙasan Asia ya karantar, in ya dawo zai ƙara ilimi ne. Domin shi ilimi na ƙaruwa ne da lokacin da ake ba da shi, amma kuma dukiya fa da ka bayar sai ka ga ya ragu. Amma shi ilimi kana ba da shi na ƙaruwa, kana ba da shi na ƙaruwa. Shi yasa wanda yake neman ya fita daga cikin ƙangin talauci, ko yana neman ya fita daga cikin ƙangi na ƙasƙanci, to kar ya ba wa kansa wani tunani, duba yaranka karantar da su. Lokacin da ka ba su ilimi, duk darajar da ka rasa ya sun dawo maka da shi. Idan yaro ya yi karatu, wata rana sai ka ga in gwamnoni ne su suke neman su bashi 'ya'yansu.
In shugabannin ƙasa ne su suke neman su bashi amanar rayuwarsu. Kuma alhali asalinsa babu wannan, babu komai a familinsu, sun tsaya ne suka yi karatu. To ilimi yana da sharafi, yana da ɗaukaka wanda babu wani abin da yake hawa kan wannan. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Kuma hakika duk wanda ya yi ƙoƙari to dai samu alkhairi. Wannan zamani da ƙarshe ina jan hankalinmu, zamani ne wanda ilimi ya gurɓata. Da idan mutum ya tashi neman ilimi yakan sami ilimi, mafiya yawancin malaman da suke da'awan ilimin to akwai tsoron Allah a tare da su. Yanzu kuma kafin ka samu tsoron Allah a cikin ilimin sai ka yi da ƙyar, kuma in ka samu tsoron Allah ma sai ka yi da ƙyar kai ma ka sha. Lokaci ya zo an cuɗanya ƙarya da gaskiya. A lokacin da malami wai yana so ya karantar da kai karatu sai ya karantar da kai munanan kalamai ga janabin manzan Allah. Wannan al'amarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wataala ya tsarkake annabi Muhammadu, ya girmama annabi Muhammadu, ya yi wa manzan Allah kimar da ba mutane ba, ba aljanu ba, ba dabbobi ba, ba ruhanai ba, ba kwankwamai ba, ba mala'iku ba, hadaran Allah tana tsarkake annabi Muhammadu. Ka je kai tunani, wannan suna na Taha wa ake nufi da shi? Annabi Muhammadu. Menene ma'anan Taha? Shiga wajen malamai ka binciko ma'anansa. Sukan ce an ce Taha ana nufin ya Tahiru, ya kai mai tsarki, annabi Muhammadu. Sai haka babu ta yanda najasa zai dunkule tattare ya shiga cikin annabi Muhammadu, babu shi. Saboda tsarkin manzon Allah, shedan kowannen mu yana da karini, shine shedanin da ke saka kai mummunan aiki. Amma shi manzon Allah dan a nuna maka cikansa, sai Allah bai yi shi ba shedan ba, amma shedanin sai aka ce shi ma musulmi ne. Shedanin da aka turo shi a matsayin shedan sai aka ce shi ma ya zo amma mumini, shedani mumini, kaji wani suna? Sai da ya haɗu da wanda in an haɗu da shi sai alkhairi ya tabbata. Shi kaɗai ne wanda yawun bakin annabi Muhammadu, daɗin yawun bakin manzon Allah ya fi zuma, ya fi nono na mahaifiya ga jariri, ya fi dukkanin wani irin sinadari. Wa inna atina al-mustafa ainu kimiyya. Duk wani irin acid na duniya da ka sani wanda zai canza wani abu daga wani abu zuwa wani abu bai kai yawun bakin annabi Muhammadu ba. Domin manzon Allah ne aka samu rijiya mai zartsi wanda ba ta shawuwa, rakiya tsohuwar rijiya, an bujire mata, an kaurace mata na shekaru, amma da ya zo da su wuce da sahabbansa ya ce akwai mai ruwa a cikinku? Aka rasa wani mai ruwa, sai wani ne ya zo da ɗan ƙanƙanin ruwa a ciki kaman kofi. Manzo Allah ya ce a bashi, ana ba sa, annabi ya sa ruwan a bakin sa ya kukura baki ya zuba a rijiyan. Tun da ya zuba a rijiyan, dan ka ji kimiyyar yawun bakin manzo Allah, rijiya ce ta ƙone ta zamto ruwa mai zartsi mara kyan gani, amma sai gashi ta taso fu ana ebanta da ƙwarya, kuma ruwan in an sha ruwan daɗi. Ya kai ga sahabi idan annabi na alola suna tara ruwan bakin manzon Allah ne, domin in ka ebi ruwan bakin annabi ka je ka zuba a cikin ruwan rijiyan gidanku, to wannan ruwan rijiyan sunan shi ana ce mishi ma'ul azab. Idan ka ji ashabbai ana cewa je ka ebo mun ruwan daɗi, ana nufin ka je ka ebo ruwan rijiyan da yawun bakin annabi Muhammadu ya taɓa zuba a cikinsa ne. Kuma har ila yawmil qiyamati wannan rijiyar ruwan daɗi. Je ka sha bi'rul agras ka ji. In ka sha bi'rul agras, daɗin ruwan ya fi ruwan zamzam daɗi. Saboda wajen manzon Allah ya zo ne ya ebi ruwan, ya kukkura bakinsa ya zuba a ciki, ya fi ruwan zamzam daɗi. Ka je ka sha, ba za ka haɗa su ba. Har yanzu ka je ka. Kuma birul agras da shi aka wanke manzon Allah. A garin Madina in za a sha ruwan daɗi akan je ne gidajen da aka san ko lambun da manzon Allah ya taɓa zuwa ya ebi ruwan bakin sa ya kukkure mayar. Kuma tun daga wannan ranar yau shekara 1400 in ka je wannan rijiyar ba sa zarti. Albarkacin yawon bakin manzon Allah. Ya ga in an gaya maka wanda yake da irin wannan ɗabi'a, Kuda baya iya sauka jikinsa, babu kazami a halitta irin kuda, domin shi kuda duk yanda ya gani yana bin kazanta ne. Amma kuda baya taba jikin manzo Allah domin wannan sunan Annabi Muhammadu at-Tahir al-Mathhur. Kuda baya taba jikin Annabi Muhammadu, baya yin gumi yayi tashi, sai dai yi gumi don yayi kamshi. Amma duk wanda yayi gumi yana jin tsoron me gumin zai haifar, sai ga yana dan fakewa yana shinshinawa. Amma shugaba alayhi salatu wassalam idan yayi gumi, wannan gumin to ya zama kuma turaren masu turare. Shi yasa Anas ibn Malik ya ce wallahi in ka gaisa da Annabi hannunsa laushi, ya ce in kuma ka dago hannun zaka ji hannunka na kamshi kaman ka saka a cikin jakan turare, turaren miski, yanda ka san ka saka a cikin fi ju'unati abbarin kaman jakan turare, haka zaka ji hannunka gaba ɗaya zai dame ka da kamshi. Ya kai ga in kana so ka bi manzon Allah kawai ka fito duk hanyar da ka ji kanshi yayi yawa nan Annabi ya bi. Sai da zunzurutun wannan tsarki da Allah ya Annabi Muhammad, dukkanin najasa manzon Allah ya nisanta da shi, ya nisanta da kowane irin najasa, ko ƙarami ko babba. Kuma da tirran da aka haifo sayyidina Rasulullahi har barinsa duniya a ce bai yi wanka ba irin wankan da muke yi, to da shi mai tsarki ne. Amma shugaba alaihi salatu wasalam ya yi fitsari a cikin ɗaki, sai gashi da daddare sai da tuna Barakatu Ummul Aiman ta tashi ta rasa ruwa, kawai ta je tana bincike sai ta samu wani tasa da ruwa a cikinsa, ta ɗauki ruwan nan da ta kwankwaɗe ta shanye tas, tana jin daɗi. Da safe sai manzo Allah ya ce ina Baraka? Aka ce ga ta nan. Ya ce a cikin ɗakin nan ki shiga akwai wani tasa ki ɗauko. Ta ce tasa eh. Ta je ta ce ai babu wani ruwa a ciki. Ta ce a akwai wanda na yi ajiya a cikinsa jiya da daddare. Ta ce Rasulullahi ni kan da na ɗauka sai na shanye, sai na ji daɗi, ban taɓa shan wani abu mai daɗi kamar sa ba. Manzo Allah ya murmushi ya ce mata wallahi lan tashtaki waj abadniki abadan, daga yau wannan ciwon cikin da kike ji ba za ki sake kukan shi ba har tashin kiyama. Kuma har ta mutu cikin ta ko me za ta ci ba zai lalace ba. In za ta ebi rubabbun tsutsa ta sha haka za ta ci ta ci banza, saboda cikinta ya gogayya da abin da ya fito daga cikin sayyidina Rasulullahi. Abu mafi kazanta a duniya shine bayan gida, shine kashi. Shi yafi komi kazanta. Kai ka san a nan duk kazanta babu kaman kashi. Da kashi a jikinsa duk fita zan yi. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa ba a ce kashi. Mu duba ruwayan Ibn Asakir. Sai tuna Aisha alaiha salam ta kalle ka idan manzo Allah ya shiga bayan gida tana so ta ga wani irin bayan gida ne, amma idan ta shiga bayan gidan hira ta dinga jin kamshi kawai ya mamaye ko ina. Wata ran sai tuna Aisha ta zo ta tsaya, manzo Allah ya fito ya kalle ta ya ce Aisha, ko dai kina so ki yi bincike akan kaza ne? Ta ce eh wallahi ya Rasulullahi, ai kullun kakan shiga bayan gida, amma idan ka shiga bayan gida zaka fito, zan shiga ba zan ji komai ba, sai dai in ji kamshi na tashi. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce kina so ki ga bayan gida na ne? Tace haka ya Rasulullah. Annabi ya ce aw ma alimti anna al-arda tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya'i, baki san cewa duk abin da ya fito daga cikin annabawa ƙasa ne take rububin ta cinye ba, domin ta samu diamond da babu irin shi. A wani ruwayan manzo Allah ya ce to ni bayin gidana shine takin abincin yan aljanna. Bayin gidan manzon Allah shine takin abincin aljanna. To wanda aka ce maka bayin gidansa shine irin wannan, ya zaka najasta masa najasa a jikinsa, ko ka najasta masa datti, ko ka laƙana masa kazanta a jikinsa? Babu wanda yake da tsarki irin Annabi Muhammad. Ba a haife shi da jinin haihuwa ba, ba a haife shi jikinsa da majina mai muni ba, baya irin kakin da muke yi. Shi kakinsa ma tarewa ake a sha, yawun bakinsa tarewa ake a sha, majinansa tarewa ake a sha. Duk wani abu na jikin manzan Allah ba abin yarwa. Shi yasa duk abin da ya ɗamfara da Annabi, wannan abu mai daraja ne. Mu girmama Annabi Muhammadu. Duk abin da ka ji zai gaya maka na kaskanta manzan Allah ko rage ma darajar manzan Allah, ka tuba wa Allah take a wannan sakan ɗin ka wuce wajen. Saka abin da ya wajaba wa al'umman ma a wannan lokacin da munanan maganganu sun yi yawa a hadaran manzan Allah. Wasu wanda ba su da mutunci a cikin arna suna yi, kafirai na yi, munafikan musulmi suna yi.
To mu abin da ya wajaba mana shine mu yawaita yaban manzon Allah. Kai ta faɗin kyawawan ɗabi'un Annabi Muhammadu. Mu ta faɗin halayen manzon Allah. Mu soyar da zuciyarmu ɗabi'un manzon Allah. Kada mu bari wa'innan kazaman maganganun su zama sun narke a cikin zuciyarmu har su yi sarayani, ya zama mun saba da jinsu. Ya zama a lokacin babban maganinmu shine muna yawan jin kyawawan maganganu akan Annabi Muhammadu, kyawawan maganganu akan Annabi. Kuma wallahi Allah ba zai sa ido mu wanda yake isgili wa Annabi Muhammadu ba. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mutuncin mu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون،